To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, a daidai wannan rana ta Juma'a, 2 ga watan Zulkida, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki, wanda kuma ya daidai da 10 ga watan Mayun shekarar 2024 miladiya. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, ni zan jagoranci fili a wannan, wato wannan fili a wannan safiya, inda muke tare da Comrade Bitako Abubakar Umar, wanda kuma mai sharhi ne a ɓangaren wato al'amuran yau da kullum. Comrade, muna maka barka da shigo a cikin fili.
Wato assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To Comrade, ba tare ɓata lokaci ba, za mu tsunduma kai tsaye ga muhimman batutuwan da za mu tattauna da su a wannan safiya. Da farko akwai batun nan na wa'annan kuɗaɗen haraji na tsaron yanar gizo wanda kwana-kwanan nan gwamnati ta kaddamar da su. Amma a gefe ɗaya da kwai ƙungiyoyi irin na kwadago kamar NLC da TUC, amma da 'yan majalisar dokoki a Najeriya sun bayyana cewa sam ba su yarda da waɗannan kuɗaɗen ƙari da za a ringa caza daga 'yan Najeriya ba. Me ka fahimta da wannan sabuwar fasali da aka kaddamar a ɓangaren hada-hadar kuɗi a Najeriya, da kuma su kamar ƙungiyoyin kwadago na NLC da TUC da 'yan majalisar dokoki ma da kansu suka ce wannan ba su yarda da wannan tsarin ba?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ina jajanta ma 'yan Najeriya, al'ummar 'yan Najeriya, da yanayin da muka samu kanmu a kasa na mawucin hali. A taho ga maganan wannan kuɗi ko kuma wata haraji da ake cewa za a kara ta tsaron yanan gizo. Abubuwan da ƙungiyoyin civil society organization da Labour, NLC take faɗa
da 'yan majalisun
da 'yan majalisu kin su amince da wannan harajin ya yi daidai.
Bayyana cewa ba su yadda ba.
Bayyana cewa ba su yadda ba ya yi daidai, kuma bai kamata al'umman 'yan Najeriya su amince da wannan ba. Lura da yanayin da muke da shi a cikin wannan kasa. Kar ka manta, tun lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu, ran da aka rantsar da shi, ya yi making pronouncement, ya ce an cire fuel subsidy. To daga ran ɗin har zuwa yau muna samun hawa-hawan farashin rayuwa. Rayuwa ta zama abin da ta zama. Naira mu sai kasa kasa kawai take ta yi, dala na haurawa. Farashin rayuwa, musarif na rayuwa ta zama abin da ta zama. Sannan kuma ana cikin wannan kuma, kar ka manta, sati 2 3 da suka wuce aka samu wata cinkoso da rashin mai da hawa-hawan farashin mai.
Ya ƙara haddasa hawa
ya kara haddasa farashin kayayyaki a kasuwannin Najeriya. Mai a mai za ka je gidan mai ka sayi litan petrol ₦50,000, ₦100,000, wasu ma har a black market za ka samu, akwai inda ma aka sayi ₦1,800 a Najeriya a yanzu a haka. Sannan ana cikin wannan yanayi sai a dawo kuma a ce an ɗora ma al'umma Najeriya har ila yau wata haraji a cikin 'yan kuɗaɗensu.
Amma kuma da ka san yadda ƙasashen duniya suke, duk abin da suke gudanarwa na social infrastructure, abubuwan more rayuwa da ake yi na kasa, daga harajin da ake karɓa. An ce yanzu duk ci gaban da duniya ta yi, a ce Najeriya har yanzu ba ta ansa haraji daga 'yan kasa don a tabbatar da an samar da ababen more rayuwa.
Menene ci gaba ne tukunna? Ai ci gaban kasa na farko walwalan ɗan kasa. Yau baka da walwala, wani ci gaba kake da shi?
Amma ita gwamnati
ta saurare ni. A ce kai ne mai gida, ko ba haka ba? A ce kuma kana da makudan kuɗi, iyalanka ba su wadata ba. Ci iyalan, akwai ci gaba a gidanka? Iyalanka ba su zuwa makaranta, akwai ci gaba? Iyalanka za su yi jinya,
ba asibiti.
Ba asibiti, ba za ka kai su ba. Cin akwai ci gaba? Za a ce kai mai kuɗi ne ko mawadaci ne? Kaga babu.
To amma kuma da akwai abubuwa na bunƙasa ababen more rayuwa da kyautata su, irin su gina hanyoyi, su irin wannan tsaron yanar gizo, tabbatar da tsaron ƙasa baki ɗaya, samar da asibitoci masu kyau da tsayayyen wutar lantarki. Idan gwamnati ba ta bi 'yan ƙasa ba tana tatsa harajin da za a zo a yi makasa aiki Kamar ƙasashen su Ingila da ƙasashen su Faransa, duk suna dogara da waɗannan kuɗaɗe da suke ansa na hada-hada da kullum wajen tabbatar da al'amura.
ce ba.
Idan ba a haka ba a Najeriya, mu yaushe za mu ga kanmu kullum muna complain cewa babu wutar lantarki?
Yanzu ka yi mentioning Faransa, Da Ingila. Faransa da Ingila ba za su yi surviving ba yau ƙasashen Afirka in suka ware, suka raba hannun riga da su, rushewa za su yi. Sun fi mu ƙarfi ne tun zamanin Turawa mulkin mallaka har zuwa yau. Duka walwalansu kashi 90 ko 80, 80 zuwa 90, duka resources ɗinsu daga ƙasashen Afirka suke tahowa. Wannan bincike ya nuna To amma abin da muke nufi shine, misali kamar kasa tamu irin ta Najeriya, muna da wadata na arziki kasa, muna da kasa mai albarka wanda in gwamnati za ta tsaya haikan ta mutunta al'ummanta, ta daƙule matsalan tsaro na fari tukunan, matsalan tsaro, a ce an daƙule matsalan tsaro, ana zaman lafiya da ni da kai, sai mun yi sarrafa gonakinmu wanda ba tare da sai mun je kana neman wata white collar job, ma'ana aikin gwamnati ba.
Amma mu ma nan ai akwai
Gonan ka, gonan gadon ka kawai zaka iya zuwa ka sarrafa shi.
Amma kawai ba ganin rashin biyan haraji da 'yan Najeriya ba su yi, an ba komi sake.
To talaka ne ma ke biyan haraji a Najeriya. In ka tsaya kana bincike, talaka su suke biyan haraji, su manyan ba sa biyan haraji.
Amma kana tunanin duk kamfanoni da ke da koyar da
Kana sane da cewa lokacin da Buhari, bari ma wata
ba su biyan haraji, wa'annan manyan-manyan kamfanoni da muke da su a Najeriya?
Bari ma wata matashiya. Lokacin da Buhari ya hau mulki 2015, Otafam, sai aka yi la'akari ba a biyan haraji, sai aka yi la'akari aka samu cewa ma'aikatan ma albashinsu ma a gwamnatin tarayya ake.
Kamfani ne mai zaman kanshi kuma.
Otafam na Obasanjo, tsohon shugaban kasa, aka je aka dakule, aka cire. To wannan yin hakan ma ya kawo rigima da al'umma. An zo an samu cewa akwai kamfanoni kusan nawa wanda Intel su suke karɓan haraji lokacin. Intel ɗin na kuma dama na tsohon shugaban kasa ne, Atiku Abubakar, wanda aka zo hasashe ta zo ta nuna cewa in suka karɓi haraji ba a miƙa ma asusun gwamnati. Gaskiya ƙarya su suka sani, saboda gwamnati su suka wannan abun. Sai aka zo aka daƙule. To a taƙaice, ɗayan cikin biyu ɗin sai ka tar manyan waɗanda gwamnati sun gina kansu ne a arzikin kasa ta Najeriya, su harajin ma ba sa biya. Mu da ni da kai da wasu talaka, mu muke biyan harajin. Ƙaramin ma'aikaci za a cire masa pay as you earn a albashinsa, direct from source. A cikin albashinka ana karɓan pay Ana shirya kowanne wata in aka alert ɗinka zai shigo.
Ana cire haraji.
Kafin na alert na haka shi an riga an ci an zabge. In kana wata sana'a, za a biyo ka shagonka a ce kai kana dole kana da wannan permit, kana biyan VAT, kana biyan kaza, kana eh?
Amma su kawai waɗannan kamfanoni, ko dan ana suna bunƙasa abubuwa na ƙasa ne, shi yasa ake kama akwai tax waiver da ake yaye wasu kamfanoni, ko irin cigaban da suke samowa, ko in an samu ana ganin akwai ɗan karya tattalin arziki, ana ware wasu kamfanoni a ce an yafe masu, ba sai sun biya haraji ba. Kana ganin ko gwamnati tana duba irin waɗannan abubuwan shi yasa waɗannan kamfanoni ba an sa haraji wajen su?
Ta yaya? Ta yaya?
Kamar kamfani in aka samu a ce yana ana so a bunƙasa shi.
Misali yanzu A ok, ya za a yi a ce kai don kai babba ka ce ba za ka biya haraji ba? Cin yana da kyau? Bayan kuma ka san cewa harajin nan dole ne, ka fi kowa sanin cewa da harajin nan da kasa take bunƙasa, da harajin nan ne za a biya albashi, da harajin nan ne za a yi hanya. Shi talaka na biya, mai ƙaramin ƙarfi yana biya, ana cire masa kuma yana bayarwa. In ya je da buhun masaransa a kasuwa, kaga misali ka ɗauki buhun masara buhu ɗaya ka kai kasuwa, ko akuyanka guda ɗaya, kana shigan kasuwan awaki za a karɓi ₦20 in ka saida. Ka gane? Kana tahowa a hanya a ce ka biya ₦20, ka gane ko? Sannan daga baya kazalika a abinci, in ka saya, kai da zaka saya din ka sarrafa, misali ka saya daga Adamawa ka kawo Abuja zaka sayar, daga nan din zaka biya revenue na local government, zaka biya produce na jiha, sannan daga ba a hanya ka biya wannan, ka biya wancan, ka biya wasu ma ba su da risitai. Amma kai da aka gina ka, kasa ta gina ka, ka zamanto biliyoniya ko triliyoniya ma yanzu ake magana a kasan nan, kana da kamfanoni daban-daban daban wanda duk kuɗaɗe na ba faskare kai ba, ba noma kai ba, a jikin gwamnati ka tatsa, Ai suna da oil wells.
Rijiyoyin mai.
Rijiyoyin mai. Kuma a ce ba za ka biya haraji ba. Rijiyoyin mai nan da aka ba su, da za su biya kaso 5 kawai a cikin harajin da gwamnatin tarayya take nema a wajensu, wallahi da za a samu wadata.
Amma kuma kayi magana.
Kaga ba adalci ba ne, ana cikin wahala. To tukunan ma yanzu wannan ofishin mai baiwa shugaban ƙasar shawara a kan tsaro ɗin nan, ai ka san aikin ta fannin number one, ta baiwa shugaban kasa shawara, ta ƙare haƙƙin lafiyarsa da haƙoƙinsa na shugaban kasa, sannan kuma ta checkmating duk wani mu'amalat da zai da shugabannin duniya, wasu kiraye-kiraye da su sauransu da za su yi.
Tsaron ƙasa.
Cyber, yanzu sun kawo cyber security, suka ce to yana ciki. In yana ciki, to menene aikin 'yan sandan Najeriya? Menene aikin NIA da su DIA da su kuma intelligence organization namu na Najeriya? Suna da budget fa, ka sani na sani suna da budget. Su DSS ɗin nan, su NIA, duka wa'annan, su National Security Financial Intelligence Units, duka wa'annan su yi checkmate wasu irregularities, wasu almundana da ake yi, ko kuma ɗebo kuɗin satan kuɗin al'umma ta hanyar yanar gizo. Kai ne kake da kuɗi a banki, wani haka sai ya je ya saci kuɗinka, ko kuma a je a yi wrong transfer, wai haka ya je ya saci kuɗinka, kai baka ba approval ba, sai sannan kuma ba za a maida maka ba.
Kwamar, kamar yadda gwamnati ta ce wa'annan kuɗaɗe da za a ansa za a yi maganin terrorism da ake a yanar gizo.
Malam.
Crimes, laifuka da ake tabka a yanar gizo, a je ta wa'in hanya a kwashe kuɗi, a je ta wa'in hanya.
Shin babu security vote?
Idan in aka bunƙasa Kuma idan aka ƙara In aka ƙara bunƙasa tsaron yanar gizon ta yadda ba mu iya tunkarar yanar gizon Najeriya, bari ma ya mata kutse ya tabka almundahana.
Tsaya mana, kar ka yi nisa. Babu security vote.
Amma an ba a ba da wannan, ana so wannan sabbin kayayyaki na zamani, ana kula, kaga ai ana komawa baya.
Wai in tambaye ka mana, tambayan da 'yan Najeriya ya kamata su musu shine, shin ba budget?
Kuɗin tsaro da ake
Kuɗin tsaro, muna da police, Nigerian Police, muna da army, muna da air force, muna da DSS, muna da navy, muna da NIA, a soja muna da DIA. Dukkansu wa'annan agencies na security agencies, dukkansu suna da budget wanda suke kaiwa at the end of the day. Abinda muke expecting da za su yi shine, in an kawo shi a ofishin security, ya kamata a ce akwai wata bill wanda za a sponsor, wata bill a constitutionally a make nashi ofishin security advisor is in charge, ta ɗauki nauyin checkmating wani cyber danger security, and because of that za a yi mata wata kason kuɗi.
Kuɗaɗe na musamman.
Na musamman a sa ta a budget. Ba wai a cikin lokaci, ba wai za a tashi lokacin da kai misali yanzu kana buƙatan jini, kai kana buƙatan jini ne fa, kana gadon asibiti, sai a zo aka ce kuma za a jawo jininka a kai ma wani wanda shi yana da lafiya. Cin wannan hankali na ɗauka?
Amma kuma Shi wannan haraji mun ji.
Iyatawa? Na ce ba hankali zai ɗauka?
To ai tsari ne na duniya.
A'a, wai tambaya ne ki, a'a, wai fa ka ji ba, ina tambayan ka ne. Mutum ne yana kwance a gadon asibiti, yana buƙatan a kawo masa ledan jini ɗaya, sai aka zo kuma aka ce shi nashi jini za a ɗiba rabin leda misali a kai wa aje a baiwa lafiyayye wanda yake tsalle yake zuwa kasuwanci. Hankali zai ɗauka?
To ba
Tambaya nake, hankali zai ɗauka?
Sabbin tsare-tsaren duniya ne da yanzu ci gaba.
Ina tambayan ka, hankali zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba?
Amma kuma da masana suna faɗi cewa irin wa'annan harajin
Ka ce min hankali ba zai ɗauka ba wannan tukuna.
Hankali ba zai ɗauka ba.
To shi ne fa abin da yake faruwa a nan.
A Najeriya.
Kar ka ƙara, kar ka rage, ka tsaya a nan kawai, shi ne kawai abin da yake faruwa.
To amma kuma
Dalili abin da yasa nake faɗa haka, already ofishin security advisor tana da vote. Kuma kar ka manta, ofishin security advisor ba ta da protocol na fitar da kuɗi a gwamnati saboda Ba bincike, saboda it's a sensitive office.
Ba bincike.
Kuɗinta tana zanne ne.
Ko da yaushe.
Ko da yaushe ana buƙata, in case of emergency za a sa hannu ne a ɗiba.
That is the provision of, shine provision na wannan ofishin.
Kuɗin tsaro.
Kuɗi ne yana ajiye a ofishin nan, ba wai a sai an fita mita 100 ko Ko an je banki ba.
An je banki ba.
Kuɗi ne yana ajiye raran raran, kuɗi yana aje ne. In ana buƙatan a yi wani abu, sai dai a ɗauka, a sa hannu a ɗauka a tafi. Kuma ka je ga gajiye, kasa kuma tana cikin wahala. Kuma gwamnatin nan kuna so gwamnatin dimokuraɗiyya ce, gwamnati ne wanda ta kun zo akan kun yi kamfen ne, kun ce za ku kawo walwala
Amma
na al'umman kasa. Yayin da ake cikin wahala, sai kuma aka sake aka creating wata wahala. Haba malam.
Amma kuma masana suna bayyana cewa ko da Najeriya ta koma kan turbar karɓar haraji, wasu ƙasashen hatta titina ana ansa haraji, kamar yadda muke da su a jihar Legas. Za ka zo titunan masu bi akwai To yanzu wa'annan kuɗaɗe, masana sun ce ko dai Najeriya ta ringa ansa wa'annan kuɗaɗe tun yanzu, ko kuma nan gaba Dole sai an kaddamar da irin wannan tsaron.
To shin ma ina titunan? Bayani ita ce.
Ba gani ƙara ma a kaddamar da su, 'yan Najeriya mu saba da biyan haraji, kowa ya huta, a saba da biya, ya fi a ce gwamnati na ta jan kafa, tana tsoron ta kaddamar da tsari.
Na ce ba, misali kai kana da ɗiya a gida, ɗiyarka da ka kai ta ta yi saukan Kur'ani, ta je ta yi ilimin boko ta zamani, Digiri ko diploma, a ƙasa ne in aka je auren su sai a ce to, sai ka ji uba yana cewa, "To ni fa na tarbiyyatar da iyata iya gurgudo," wanda kai kawai ana tsammanin za ka je kai moriyanta ne, ko ba gaskiya ba?
Jami'a. Na ba ta ilimi.
Sadaki 200,000 ko sadaki miliyan 1, in Shuwa Arab ne a ce miliyan 3 ko miliyan 5.
To.
Eh, sadaki kaɗai. Dalilin me? Kai kayi wahalar tarbiyyatar da ta iya wanda ba a tarbiyyar da ta ba, ba saukan Kur'ani ba, ilimi ta boko, sai ka ji menene kankancin sadaki a Islama, sai a ce ma ko 50,000 shi za a karɓa. Wani wurin ma ba a bi haka, a ce kawo 30,000. Don saboda me? Za ka je ka tarbiyyatar, ka sake sarrafa ta ne.
Sai ka sake canza mata ƙwaƙwalwa.
Sai ka sake canja mata kulwa. Cin haka ne yanzu ba a ƙi ba. In za ka karɓi haraji, ka'idan karɓan haraji shine ka inganta ababen rayuwa na walwala na al'umma.
Kana ganin kamar irin su Ingila da Faransa sun ci gaban su.
Yawa. Ingila da Faransa sun inganta hanyoyinsu, makarantunsu da wasu social amenities nasu generally a ingance ke su, a ingance ke. Don haka Ba 'yan bindiga, ba abu na.
Ba 'yan bindiga.
Don haka in aka ce kawo haraji, ai za ka biya. Hanya daga Abuja zuwa Plateau, ramuka gargar gargar ga matsatsin hanya da su sauransu. In baka iya tuƙi ba, ka je ka afka a wata rami ka faɗi ka mutu, shine za a ce za a karɓi haraji? Kaga ba yi adalci ba. Amma a gera wa'in hanyoyin, ai da muna da toll gates wanda an yi toll gate sau nawa, an rusa su sau nawa a ƙasar Najeriya na. Ni iya sani na, an yi toll gate sau biyu, an rusa su kuma sau biyu. Yanzu an sake ana ƙara yi. Yanzu za ka tafi Kefi, Nasarawa, Lafiya, za ka samu akwai toll gate da ake an gina, amma dai ba a fara aiki ba. To hanya ana gerawa. In an gera hanyar nan, an yi toll gate ɗin nan, falillahi hamd, talaka ba zai ji ƙiyashin biya ba, saboda ana yi ne don a inganta rayuwansa. Ba za ka zo ka ce ba ni haraji sannan ba ga komai a kasa ba. Fi sabilillah, yanzu ka duba a bankuna, kuɗaɗen da muke aje a bankunan mu, akwai already charges sun kai sama da biyar: ATM maintenance fee, transaction fee, menene fee, VAT, tax, USSD, wanda tarkace kana aje 10,000 sai an cire ma, sai ka yi asara, sai an zarge wata 1,000 a cikin 10,000 wanda kai ba za ka yi amfani da shi ba.
VAT.
Kuma wai kai an aje maka, ana aje kuɗi a banki nan don kana neman security ne fa. Sai aka sake aka matse ka, aka tura ka a bango a karɓi. Wani ma ba za ka ga alert su ba in ba dai kana da irin money applications ɗin nan a software ɗinka ba.
Wanda kake bibiya.
Wanda kake bibiya ba.
Sai dai ka ga ba kuɗin ka.
Sai dai ka ga ba kuɗin. Ta.
Talaka, mutane nawa ne wanda suke da app? Sai ka tambaya. To ashe kai malam, Allah ya kyauta kawai.
Kana ganin yanzu harajin da banki ke karɓa har ma yayi yawa, bai kamata Bai kamata a ƙara wani?
Ya yawa mana. Don me za a kara? Lura da yanayin rayuwa, tattalin arziki. Menene tattalin arzikin rayuwa? Yana nuna first indices din fa, in dan kasa na cikin walwala, shine first indices.
A gane cewa kasa
A gane cewa dan kasa na cikin walwala.
Yana da access da abubuwan ruwan sha.
duk Abubuwan da yake zai sarrafa rayuwarsa cikin sauƙi, in ma makaranta ne, in ma ruwan sha, in ma asibitoci ne, duk abin da yake buƙata dai.
ruwan sha, Bahaushe ce social bature ce social well-being.
Yawa, yana nan adequate. Amma kana nan hayatan hayatan, mutum na tafiya na magana shi kaɗai, yana Allah wadar da gwamnati, yana Allah wadar da rayuwar nan, yana ina ma da zan ce zan tafi Faransa ko kuma a Canada in je in yi leburanci a can. Gidanka ne akwai wadata, amma kana faman dama kana gidan wani.
Kana tunanin ka ce wani.
Kana tunanin ka tafi gidan wani, arziki yayi.
Amma kuma da shi batun tsaron yanar gizon nan, kamar batun sufurin jirgi, ka san lokacin tsohon minista Hadi Sirika ya inganta harkokin sufurin jirgi ta tsaron yanar gizon, inda jirage ke watayawa suna shata, an ƙara ƙarfafa na'urori.
Hadi Sirikan da yanzu yake hanyar kotu.
Ina baka misali, an ƙara sansanya na'urori.
A wai ina tambayan ka ne don na san yana kotu yanzu, ko jiya ne ma ya shiga kotu da shi da abin nan.
Shi ma yanzu mai ba shugaban kasa shawara, ba gani in ba sun yi tsaye ba an ƙara inganta yanar gizon nan, sai a ko ta ina sai a shiga yanar gizon Najeriya a saci kuɗi, a ce can kuɗi an tura sun ɓace, can an shiga an yi almundahana, fraud da sauransu. Dama an san 'yan Najeriya da tabka.
Malam Iyatawa, Kar ka yi nisa.
An inganta tsaron sufurin jirgi da tsaron jirage yanzu na sauka a Najeriya.
Kara 'yan Najeriya su yi nisa a harkar maganan kara haraji na yanan gizo. Dalili ko already akwai budget da aka yi wa wannan office na National Security Advisor don ta gudanar da duk wata ayyuka da za ta yi. A bisa wannan dalili, ba su da hujjan da za su dora ma ɗan Najeriya wanda yake a takure a matse wata burden kuma. Su tsaya su haƙura in aka fita wannan wahalan na fuel subsidy da kuma wani wahalan, a bari ko zuwa shekara ɗaya ko kuma a shekara 2 su yi introducing wannan, sannan kuma a kawo wata special doka wanda zai backing wannan, a yi public hearing, ya yi passing through lower house da upper chamber, a yi inganta shi ya zama binding law. Ni nawa shine fa observation din, kuma observation ɗina yana corresponding da wasu other civil society organization da suka cewa ƙarawa ɗan Najeriya wahala ne, kuma babu tausayi a cikin wannan lamari, babu tausayi cikinsa. Ya kamata kullum gwamnati in za ta kawo wata policy, ta kawo masses friendly policies, saboda za a samu, kar a samu revolt, daƙalewan mutunci da mu'amala tsakanin shugabanni da talakawa. Kaga kadangare da kake gani ta take lilo, ba ta kana gani ba ta cizon nan, in ka matsa mata cizon ka za ta yi, in ta cize ka kuma guba ce. So masses friendly policies ya kamata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta APC, wanda ni ma jigo ne a APC, ya kamata mu riƙa kagowa, mu riƙa la'akari da feelings na al'umman ɗan kasa Najeriya. Dalili ne, kafin nan fa mun zaɓe su, ba so mulkin soja muke ba.
Amma kuma da Turawa na ta ba da shawara. Suna ba da shawarwari iri-iri.
Malam, ka aje Turawa. Mu ba Turawa muke.
Tallafin wutar.
Mu fa 'yan Najeriya ne fa. Mu 'yan Najeriya muna ba kawunan mu shawarar nan Najeriya. Don't look at other people, other countries. Look at yourself, develop yourself. Shine abin magana fa.
Amma
Kuma kai ba za ka gina kanka ba. Gina kanka shine ka wadata kanka da walwala, ka ɗauki tsarin rayuwa ɗaya bisa ɗaya. In ka gera ɗaya, kamar misali gini za ka yi, ka yi foundation mai kyau, ka kawo kungure da duwatsu da siminti ya ji sosai. In ya ji, sannan sai ka kawo bloki ka ɗora. Abin da muke magana ne fa, ba mu ce kara yi ba, but it should be masses friendly.
We should be very cautious, mu riƙa talla takasansa, shine bayani fa.
Amma kuma da ko tallafin lantarki, Turawa suka ba da shawara, duka bajet ɗin da aka yi bai wuci biliyan 450 ba, amma abin da gwamnati za ta kashe ya kai tiriliyan 2.
Ni abin da nake so da kai in kana min magana, kar ka riƙa ce min bature, bature.
Turawa suka ba da shawara suka ce- Turawa suka ba da shawara, suka ce a cire tallafin wutar baki ɗaya.
Dakata. Kar ka riƙa kawo min maganan bature, bature, saboda bature ba aminin ka ba ne.
Aka cire tallafin wutar baki ɗaya. Amma ai sun yi sun yi maganin tattalin
Kar ka, a'a, kar ka kawo ni ban yadda ka kawo min shawarin bature ba. Kar ka yi kwaikwayon bature, bature ba masoyinka ba ne, ko ka yadda ko kar ka yadda.
Amma ba su ke ba mu rance ba, su ke ba mu rance ba, kuma su suka san tattalin
Inda bature masoyin tsaya ka ji. Dakata mana. Ai kai ka saka ce kada ka zuwa kana karɓar rance a wajen su. Kai ka saka ce. Menene kai ka saka ce? Sanin ka ne, sani na ne. Ministocinmu, tsoffin shugabanninmu suna ɗiban kuɗaɗenmu su je su kai can, suna ɗiba kuɗaɗenmu su je su yi investing a can. Har yanzu ana magana Abacha loot. Har yanzu mutuwan Abacha shekara nawa ne yanzu? Mutuwan Abacha shekara nawa? Ma'adinanmu ana ɗibawa ba illegal mining. Misali, ni in miner ne, ina da duk takarduna na mining, amma ma'adinanmu ana ɗiba illegally a fitar da shi kasashensu. Me yasa ba za a inganta su don mu ma mu ji daɗi ba? Suna nan san suna dariya, suna cewa mu ba mu san darajan rayukanmu ba. In aka ba mu mulki, ba abin da za mu yi, mu nemi mata, mu sha giya. Abubuwan da suke faɗa ne kullum. Masoyinka ne? Inda suna son mu, ba za su yarda shugabanninmu suna satan kuɗinmu, suna ɗaukar dukiyoyin kasanmu su tafi can su je su yi invest a can ba. Lokacin da Ukraine aka fara yaƙin Ukraine, ka san ɗaliban Najeriya nawa suke zuwa karatu a can? Over 6,000.
To 7,000.
In ka duba 6,000 or 7,000 ɗin nan, a ce 1,000 US dollars school fees ɗinsu, ga za su biya kuɗin jirgi, ga accommodation, eh.
Ga kuma a kwashe kusan shekara 4.
A kwashe kusan shekara 4 ana ci, ana sha, ana walwala, ana zuwa night club, ana wani bur'uban. Inda a kasa Najeriya ne 6,000 student ɗin nan suke, a zo a ce kai school fees ka riƙa biyan 100,000 ma tukuna, ba za mu samu inganci a tafarin ilimi a Najeriya ba? So bature ba matsayinka ba ne, ko ka yadda ko kar ka yadda. Don haka ka dubi kai creating policies favorable to your environment, favorable to your masses. Look, ba za ka assuming position na leadership ba sai a dimokuraɗiyya ba, sai al'umma ta fito ta ce a yi ka. Kuma kai za ka yi convince nasu, kai kana da part, kana da qualities, kana da what it takes to service them. Za ka zo ne as a servant, not a leader. A zo kai convincing nasu, a zo a zaɓe ka, ka tafi can, sannan kun kamar da su ɗan iska is not fair.
To, shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zama ku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna da Kwamar Bitako Abubakar Umar akan muhimman abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Yanzu kuma lokacin ne za mu je ga ɓangaren shirye-shirye mu musamman, wato shirin nan na Box Up, ra'ayoyi daga titi kenan. Masu kallo, a shakalin lafiya. To madalla, barkamu da dawowa daga ɓangaren shirye-shirye na musamman da muke ɗauke da su, wato ra'ayoyi daga titi da kuma tarihi a yau. Yanzu kuma mun dawo kai tsaye a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zama ku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Suna na Yahya Hassan Iyata, ni ke jagoranta wannan fili a wannan safiya tare da wato bakonmu Kwamar Bitako Umar Abubakar. Kwamar, muna maka barka da dawowa a cikin fili.
Alhamdulillah, barka.
Kamar kana magana cewa gwamnati na yin kasafin kuɗi kan kula da tsaron ƙasa wanda ake warewa ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara. Ka san shi yadda kasafi yake, rubutu ne ga fefa wanda yana iya canzawa ko kuma ba a samu kuɗin ba. A kasafin da gwamnati ta ware na ba da tallafin lantarki biliyan 450 ne, amma ta zo ta yi lissafi ta saboda karyewar darajar naira da hauhawar farashi, gwamnati ya sa sai ta kashe tiriliyan 2 wajen ba da tallafin NEPA. Sai Turawa suka ba gwamnati shawara, to tunda abin haka ne ma, ƙara a cire tallafin wutar baki ɗaya. To irin wannan abubuwan su ke faruwa, gwamnatin ta ware kaza amma bai isa, don haka sai a ce to yan ƙasa in aka zo za a caje su haraji su biya baki ɗaya, sai mu tare sai mu riƙa biyan wa'annan kuɗaɗe da kanmu. Ba ganin shi yasa ake kaddamar da irin wannan tsare-tsare don mu ma mu gogayya da ƙasashen duniya?
To wai abin lura a nan shine kullum ne nake tambaya, hankali shi yake abu.
Wani yana zanne a can, shi yana shugabantar kasansa ko masana'antarsa, wai shi sai ya zo yana rika baka shawara ga yadda, ko kuma yana dictating maka ga yadda za ka yi. Kai shin kai shugaba ne, kuma kana da cabinet ɗinka, team ɗinka, leadership team ɗinka. Ku ba ku da ilimin da za ku tsaya ku yi assessing
damu
damuwa ku, ku yi evaluating, ku kawo mafita, ku kawo ma kasan ku mafita. Sai wani can zai zo yana dictating muku what to do. Ni shi ne tambayata, kuma shi ne abin da yake damuna a duka tsarin
gwamnati
mulki a Najeriya. Look, ko ka yadda ko kar ka yadda, in kana so ka samu achievement a mulki, sai ka zama to leader with a decisive decision. Decision naka kuma kullum ya kasance favorable to the leads, ma'ana mutanen da kake jagoranta.
Wanda zai sauƙaƙa musu rayuwa.
Zai sauƙaƙa musu rayuwa. Sauƙaƙan rayuwarsu shine saukin samun mulkinka. Ka fahimce ni? Sauƙin rayuwarsu, mu'amala nasu, a ce sun wadata, wadatansu shine kwanciyar hankalinka a mulkinka a matsayinka na shugaba.
To kuma taruwa a wadata, yanzu kama a unguwa ana buƙatar a yi ɗan lambatu, ɗan drainage. In ba mun taru mun haɗa kuɗi mun yi, yaushe abin zai yi? Idan ba 'yan Najeriya sun taru sun dawo yanzu suna biyan haraji ba, gwamnati tana samun isasshen kuɗin da za ta ce wa'annan kuɗi mun tara su, za mu biya muku tallafin lantarki, wa'annan kuɗi mun tara su, za mu zo mu yi muku asibitoci masu kyau? Yaushe komi gwamnati za ta zo ta yi shi ba tare da kuna biyan haraji?
Now, abin da ni abin lura nan shine an cire tallafin mai. Tallafin mai nan ya kawo matsalan hawa hawan farashin rayuwa, abinci.
Ya rikita tattalin
Ya rikita tattalin arzikin gaba ɗayanta. Ba a fita ba, ba a fita ba iyatawa. An dawo an ce a janye tallafin wutan lantarki. Ba in babu wutan lantarkin nan, kananan masana'antu, hatta manyan masana'antu, rushewa za su yi. Rashin isasshen wutan lantarki a Najeriya shi ya yi retrogressing, shi ya kawo koma bayan tattalin arzikin Najeriya, wanda ya kasance ba mu da masana'antu. Wasu masana'antunmu sun yi relocating, sun koma Benin, wasu sun koma Ghana, wasu sun yi inda za su yi duka.
Saboda ba isassun lantarki.
Saboda ba isasshen wutan lantarki. Akasari ɗan Najeriya duhu yake biya. Menene duhu kake biya? Misali yanzu jihohin Adamawa, Taraba, Gombe, Bauchi, Yobe, Borno kan tun da aka kawo issue na insurgency nan suka kawai inna lillahi wa inna raji'un ne.
Ba su da wutar Su duka ba lantarki.
Yau wata ɗaya wasu 'yan ɓata gari suka je suka vandalizing, a cewa fa suka vandalizing highway tension na mene na hanyar tsakanin Bauchi da Gombe, wanda shi yake supplying Babban layin wutan lantarki wanda yake supplying wuta zuwa North East.
Babban layin wutar lantarki.
Completely Taraba kamar tun da aka samu wannan matsalan, completely Taraba kan babu wutan lantarki.
To kan me ake rayuwa kenan?
Ka gane? So automatically in kana da asibiti wanda kuna da wasu irin magunguna wanda dole sai da aikin fridge zai yi, kaga condemn ne. In kana da masana'antu wanda kana buƙatan freeze ko kuma wutan lantarki, kaga completely you are out of business. Ana cikin wannan lamari, babu isasshen wadatan wutan lantarki, sai aka zo aka ce a sake a ɗaga, a cire tallafin ma na wutan lantarkin kwata-kwata, bayan ga na fuel subsidy da aka cire, da ba mu sha ba, da ba a shawo kanta ba. Malam, cin halaka ɗan Najeriya ake son a yi? Ana cikin yanayi fa, Wallahi ba za ka san ana cikin yanayi ba sai kana kwance a gidanka, kuma sai ka je karkara, sai ka bar bayan gari. Wallahi malam, ganye ake ɗiba na cima. Wallahi mutane ganye za. Ai na je ganin gona na 2 weeks ago a Taraba. A daji mata da buhuna suna ɗiba, suna neman yaɗiya. Mun koma Nijar. A da yaɗiya ake nema.
Dai ba noma wadataccen abinci da mutane ke yi, kana ganin babu wadataccen abinci a ƙasa?
Ok, issue na abinci a Najeriya, rashin wadatan abinci a Najeriya, akwai factors guda uku zuwa huɗu.
Kuma kafin mu je, akwai batun abinci musamman da za mu tattauna a shirinmu na gaba bayan kanun jaridu za mu karanta. Batun shi wannan haraji din kuma.
So shi wannan haraji din, it is untimely. Na wutar lantarki is untimely.
Ba lokaci ba.
Ba lokaci ba ne. Let's take things one after the other. Let's be constructive. Let's be best policy makers, makers and implementers. Mutum ya karye, kana faman ya yi jinyarsa warke, kuma kana faman ka karya masa ɗayan kafa. To ya cin ya za baka gama treatment na wannan ɗayan kafa ba, kana kaman kawo wani yanayi ka sa shi a yanayi da zai sake samu karaya?
Kamar na san ka san implication na internet fraud ɗin nan da ake fama da shi, irin abin da yake haifarwa, ana sace kuɗaɗe, ana diverting, wanda shi kan shi hakan zai iya tsorata masu zuba hannun jari su shigo Najeriya. Idan gwamnati ba ta tashi tsaye ba ta tsaftace yanar gizonta ta yadda ba mai iya yi mata kutse ya shiga, kamar yadda aka gyara sararin samaniya, yanzu jiragen akwai sauƙin haɗarin jirgi a Najeriya fiye da baya saboda an kawo manyan na'urori da ke ba jirgi dama ya sauka.
Na ce ba.
Shi ma yanzu yanar gizon nan idan ba a tsaye an gyara ta ba, ba a gani mutane ma za su ji tsoron shigowa da kuɗin sa.
Wai abin da ake magana ba a hana gera yanan gizo ba fa. Ka fahimta, yan Najeriya are not against gera yanan gizo. What ɗan Najeriya is saying, the opinion of ɗan Najeriya wanda ake mulkanta, kuma dalilin ɗan Najeriya ɗin da ake magana mulkin nan fa, dalilin ɗan Najeriya nan ake magana kaza fa, inda babu Najeriya da babu mulkin fa, da babu maganin cire harajin fa. Abinda ɗan Najeriya yake faɗa shine wa'annan security agencies ɗin, we have many security agencies on ground existing and have been on existence and have been doing their work, and suna da budget. Budget shine kasafin kuɗi which is done annually by law.
Duk shekara ake.
Duk shekara. Kuma ana akwai abin da ake kira appropriation, akwai abin da ake kira virement. Menene virement a civil service? Ina da kuɗi ne, tana da subhead ABC, sai aka zo aka samu wannan subhead is not enough. Ɗayan subhead sai a duba wanda subhead is not immediate, wanda bai da immediate impact, sai a ɗauki kuɗinsa by law, a nemi approval, a ɗauki kuɗinsa a yi virement, a transferring wannan A maye da gurbi, don tun da wannan is immediate and important.
A maye gurbi.
Ka gane? By law wannan duka a civil service an akwai wannan provisions. Okay, sai ka yi la'akari, ka yi, you now go on scale of preference as a good administrator. A matsayinka na administrator, intelligent administrator, you have to go diplomatic primarily tukuna. Menene diplomacy? Diplomatic in governance, so that you don't offend the citizens.
Ta yadda ba za ka kuntata
Ba za ka kuntata ma ɗan kasa ba ya je ya yi revolt, because the more ka kuntata masa without cogent reasons, hujjoji, Tura ta kai bango.
In ba shi tura ta kai bango.
Karka zungura shi ya kasance tura ta kai bango. Ka gane?
Kana nihin yanzu kamar maleji ya kai ƙarshe na 'yan Najeriya?
Ka A'a, abin da muke faɗa shine akwai wannan ai exploring, ya kamata a yi exhausting parameters na gwamnati tukuna, na administration. In aka yi exhausting, sai a ba a ɗauki lokaci, lokacin da ake annual budget, sai a yi including wannan, and that should be backed by law.
To amma kuma
I making provision, ba wai a cikin lokaci ɗaya kwasa.
Kwamar, in ka ce budget, budget ɗin nan wani mafi yawanci ana ranto kuɗaɗen nan. Ko wannan kasafin da aka yi, in ka kasafa in kashi uku, kashi biyu duk ranto kuɗaɗen nan za a yi.
Ba karama mu biya da kanmu ba da a ce sai an zo budget, kasafin kuɗi.
Ga wata matsala ma Yanzu ga wata matsala.
Sai a ƙara ranto.
Shin ko ka sani budget na Najeriya, implementation na budget na Najeriya nan a daga shekara 20 zuwa 25 yanzu, gaskiya in ka za ka ce za ka bi diddigi, kai conducting research, 50% na budget namu ba ma implementing ɗinsu. Inda muna implementing budget namu, 50% wallahi da muna implementing nasu judiciously, judiciously.
Rabin kuɗin budget ɗin ba a kashe su. Da gaske da gaske.
Da gaske da gaske, yaƙinin yaƙini, da malam mun kai wata level na ci gaba a Najeriya. Shi ita ma idan ma wata akwai wannan wata deficiency a implementation din ma tukuna, uwa uba. In ka tsaya kana bibiyan kuɗaɗen da ake karɓa akan za a yi supplementing budget ko kuma za a yi wasu ayyuka da su, malam, sai ka tara kashi 90 ko 70 na kuɗaɗen duka a hannun shugabanni suke tafiya. Kuma abun takaici, ya ka ji, Abun takaici ma kuma, uwa uba, sai ka ji EFCC ta yi recovering kaza, ta yi recovering kaza, ta yi recovering kaza.
To amma ake a rubuta, sai an rubuta.
Sai ka ji lokacin da Buhari ya hau mulki an ce EFCC tana da ta yi recovering trillion nawa, budget namu lokacin trillion nawa. Sai ka yi mamaki, sai ka ji kuma ana karɓan bashin kuɗi. Me zai sa ba za a ɗauki kuɗin nan a yi wani abun a baka wani supportive law, a yi implementing kuɗin nan, a sa shi a budget? Sai ka ji babu shi. Shin ka taɓa lura da wannan?
Amma kuma ce an yi kasafi, an rubuta abu.
Wannan gurbin? Na ce ka taɓa lura da wannan gurbin?
To ta yaya ake kwashe?
A'a, ina tambayan ka a matsayinka na ɗan Najeriya kuma ɗan jarida, ka taɓa lura da wannan aspect ɗin?
Akwai, an tambayi Sanata Ali Ndume wani shiri da aka yi da su, shi ma an ce mafi yawanci duk wasu constitutional project da ake cewa wa'anda ake, to in aka ba a ganin ayyukan, ko a ware kuɗi za a yi gada babba, sai ka je ka an yi gada ta katako. Muna samun irin wannan, ko za a gina babba asibiti, an yi budget, amma ka samu ko magani ba a saya ba. To amma ta yaya ake karkatar da wannan kuɗi bayan da akwai hukumar irin su ICPC da suna bibiya, suke nazari kan irin waɗannan kuɗaɗe na ayyuka da ake warewa 'yan majalisun dokoki da ma dukkan national budget ɗin? Ta yaya kuɗin ke zirarewa kuma?
Ah, ta ai maganar da muke ɗin kenan ai. Na tambaye ka a kansa, kake tambaya ta ansa.
Eh, to ai.
Ka gane, akwai wata weakness ko akwai wata alamun tambaya a processes na implementing capital infrastructure mu, wanda is monitoring and evaluation babu.
Ba a bibiya.
Oversight function na senatoci da member House of Assembly.
Sanya ido.
Sanya ido da suke as part of their constitutional duty is deficient in that respect. Abin da muke magana, inda suna yin adequately and judiciously, implementation na budget namu is done adequately and judiciously, wallahi mala, we wouldn't have been where we are in this country. Ko ka yadda ko ka yadda, that is how it is. A matsayinka na ɗan Najeriya, a matsayinka na ɗan jaridan Najeriya, ya kamata ka san da wannan.
To kuma da lokaci yayi da zamu je ga ɓangaren mu na gaba na kanan jaridu. Idan mun karanto kanan jaridu, zamu je a ɓangaren mu na gaba domin ci gaba da wannan tattauna. Masu kallon mu, shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa tare da Kwamar Bitako Umar Abubakar, mai rajin kare haƙƙin bil'adama ko mai sharhi akan al'amuran da kullum. A dakace mu, zamu je ga ɓangaren mu na gaba na kanan jaridu, muna dawowa.